Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, ya bayyana kisan wannan baiwar Allah da 'ya'yanta guda shida a matsayin kisan rashin imani da rashin sanin ya kamata, wanda kuma ya jaddada aniyar majalisar cewar lallai duk yadda za a yi mai yiwuwa akwai buƙatar jami'an tsaro su hukunta waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Kakakin ya yi roƙon Allah da ya gafarta musu, ya saka musu da Aljannatul Firdaus. Ya ƙara jaddada cewar Majalisar Dokokin Jihar Kano a shirye take wajen ta ƙara ba da goyon baya da su kansu jami'an tsaro domin ci gaba da kauce ma irin waɗannan ɗanyen aikin da ke faruwa a jihar Kano. A madadin Majalisar Dokokin Jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore na miƙa ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa na waɗannan rayuka. Lallai waɗannan rayuka, jihar Kano ta yi asara, arewacin Najeriya sun yi asara, kuma lallai za a ɗauki matakai, kuma duk wanda aka kama da laifi ba zai kubuce ba sai an hukunta shi. Daga ƙarshe ya ƙara jaddada cewar lallai akwai buƙata ga al'umma su ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai tare kuma da kauce ma ɗaukar doka a hannunsu.